An gane magana da kyau ko? Yasa wani daga cikin sahabbai, Annabi Muhammadu ya ce, "Inni uhibbuka fillah, ina son ka dan Allah. Ga wata shawara zan baka, la ta da anna dubura kulli salatin, kar ka yadda ko bayan duk wata sallar farilla ana idarwa ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce menene? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Yace zan baka shawara, duk yanda ta kaya, komai saurinka, in dai aka sallame daga sallah, to kai waɗannan addu'o'in, kai istighfari sau uku, ka ce Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sannan ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Yace ina baka shawara, kar ka yadda wannan su dinga wuce ka. To amma yanzu ina? Wallahi wani ana idar da sallah, daga yayi sallama babu wata kalma ƙwaya ɗaya da yake karawa bayan ya idar da sallah. Wallahi in muna so mu tsira duniyar mu da lahirar mu, sai mun gyara waɗannan abubuwan fa. Su waɗannan addu'o'in su ne wato girka. Ka san akwai abin da wasu bokaye suke yi da wasu 'yan tauri, 'yan bori ko ana cewa abin girka, da masu kiwon shanu su ma suna yi ta girka ake kiran abun. Za a zo ne a yi maka wasu tsafe-tsafe da wasu ɗalasim na aljanu da wasu addu'o'in aljanu, a yi a kaɗa garaya da gurmi, a yi bori, wannan ya faɗi aljaninsa ya tahi ya yi dumami yana faɗuwa a ƙasa. In aka gama girka ka, to wai babu abin da zai same ka, duk wanda ya jefo bala'insa haka zai barka. To wannan na bokaye ne, wannan shirka ne.